Najeriya gaskiya wata gobara ce ta taso wanda yake ana neman ruwan da za a kashe ba sai an zaɓa ba. Ma'ana kowa da halinsa, talaka da halinsa, shugaba da halinsa, mai hali da halinsa, mata aure da halinta. Don haka sai an zauna kowa ya gyara halayen tsakaninsu da mahalicci, sannan za mu samu sauƙi a wannan ƙasar tamu. Abu na ƙarshe, ina so ne kira ga matasanmu su yi haƙuri, wata rana su ne shugabannin gaba. Ɗauke-ɗauke, shaye-shaye, wannan shiga can shiga can ba nasu ba ne. Su yi abin da za su dogaro da kansu, su kuma yi haƙuri da abin da suka samu.
Sai ka gabatarwa da masu kallon mu kanka a karan fari, Comrade.
A sunana Umar Sani Galadanci, darakta na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Universal Declaration of Human Rights.
To, Comrade, a jiya aka yi ranar ma'aikata ta duniya gaba ɗaya, ciki har da nan tarayyar Najeriya. Shin me za a tofa dangane da waccan rana, duba da har yanzu dai daga ma'aikatan har talakawan ma karɓar kiɗan Tinubu suke, don kusan bana ce kiɗan Janaral ba kamar yadda ake faɗi a wancan karo?
To, gaskiya ne, jiya 1 ga wata an yi ranar ma'aikata ta duniya, wanda kuma duniya da yawa sun nuna daɗinsu da kuma ainihin yabawa da shugabanninsu. Kuma nan Najeriya ma tana cikin wanda ta bi sahu na wannan rana ta duniya da aka yi ta ranar ma'aikata. To, sai dai mu ce abubuwa ne wanda suke a Najeriya, mu muka san me ƙasar mu take ciki. Kuma a halin yanzu kowa ya riga ya san cewar kamar yadda shugaban ƙasa ya turo wakilinsa da cewar ya yi wa ma'aikata ƙarin albashi. Duba da yanayin kuma mu a yanzu ba kowane lokaci ba, babban matsala ita ce ko me ka ba wa ma'aikaci a Najeriya, ka riga ka tsunduma shi a cikin matsala ko kuma a cikin wasu abubuwa wanda ba zai iya fita ba. Duba da yanayin cewar albashin da ka ƙara masa ko kuma sahihancin abin da za a bashi, duk tafiya zai yi abubuwa guda biyu wanda yake man fetur ya yi raising, ya ɗaga, wanda ya bar inda ake tunani. Sannan ga dala ta zo ta bar inda ake tunani, duk da dai alhamdulillah ta ɗan fara yiwo ƙasa. Sannan ga abinci da ɗan adam zai ci, shi kansa ya miƙe, wanda har yanzu ba a san inda yake ba. To kaga sai muka ji maimakon shugaban ƙasa ya ce ma ya ba wa ma'aikata 60,000 ko 70,000, sai muka ji yana bugewa da 25,000 zuwa 35,000. Wanda har yanzu idan muka duba ɗawainiyar abu guda biyu suna damun ɗan Najeriya. Tsaro ina damun 'yan Najeriya. Sannan ga tsadar rayuwa tana damun 'yan Najeriya. Ga yunwa tana damun 'yan Najeriya, wanda waɗannan matsaloli ne masu zaman kansu, wanda a matsayin mu na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam muke so kowanne a yi musu duba, duba na fahimta yadda za a kawo ƙarshen abu. Idan muka ce tsaro ya yi ƙaranta ko wani makamancin haka, shi ne yake nuna manomanmu da suke karkara ko kuma wasu jihohi na maƙwabtanmu da noman ya gagare su, an samu 'yan bandit sun shiga, sun ƙone gidajensu, sun kori matayensu, sun kashe wanda za su kashe, sannan sun hana su noma a gonakinsu. To kaga ko wannan abubuwan dole abinci a rasa kansu da gindinsa, dole ya yi tsada, saboda babu abin da za a noma. Da su da suke nomawa suke rabawa a Najeriya ko suke siyarwa, to su ma sun dawo kuma abin da ya rage da su ake ci. Don haka dole a sami yunwa kamar yadda muke faɗa. Sannan na biyunsu, idan muka ga duba matsalar fetur ɗin nan, fetur ɗin nan idan an duba shi, an cire tallafi, an bar 'yan diloli, dilolin nan fa yanda suka ga dama za su zo su siyarwa, ba yanda suka so za a zo a siyar ba. Su za su je su siyo da kansu kuma su kawo mutane su siyar yanda yake so, wanda mun yi duba cewar akwai wuraren da aka je lita ma ta kai 1,000 da wani abu a wannan halin da ake ciki. Sannan kuma sai muka ji maimakon a kawo mana gudunmawa, sai muka ji an cewa an ƙara ma'aikaci 25,000, 35,000. To wannan sai muka yi takaici a matsayin mu na 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ba a shirya wa ma'aikaci abin da ya kamata ba. Sai muka ga ma wannan ƙarin kuɗin kamar wani flashin ma aka yi wa ma'aikaci wanda zai da tunzura shi da shi da iyalansa da sauran al'umma da yake hidimta musu. Da haka irin wayannan abubuwa suna nan jingim, wanda mu kanmu ba ma jin daɗin irin abin da ake yi wa ɗan adam, ake mai da su wasu irin abubuwa ba daidai ba ne. Ya kamata shugabannin nan su ji tsoron Allah cewar talakawa ne suka zaɓe su domin su kula da rayuwarsu.
Amma sai ya zamana shi talaka abin da zai iya yi zai yi, ba sai ya nemi taimakon gwamnati ba. Amma yanzu talakawan Najeriya taimakon gwamnati suke nema ido rufe. Don haka dole sai an shigo an ga meye damuwarsu, an magance abin, sannan za a samu a zauna lafiya. Wannan shine irin kiran da za mu yi wa shugabanni da su ji tsoron Allah. Talakawa mun zura musu ido, muna kallon abin da zai je ya dawo.
Bayan su misali ma'aikata da ake magana, waɗanda wannan kusan a iya cewa su da ɗan dama-dama ma akan sauran al'ummar gari. Shin wani sako ake da shi ga gwamnati ga su al'ummar garin, duba da sun fi ma'aikatan gwamnatin yawa kuma sun fi su ɗanɗana kuɗarsu?
To, abin da ya sa akasari dole ne, kamar yadda nake faɗa akan harkar tsadar rayuwa ko kuma tsadar kayayyaki, su tafi shafan talaka. Sai muke ganin babban abin da ya kamata a yi, mun ba da shawara ba ɗaya ba biyu ba, yanzu ma za mu daɗa faɗa. Me zai hana gwamnatin tarayya ta zauna da manya-manyan kamfaninnika masu ainihin yin abinci da sauransu, irin su Abdulsamadu, irin su Dangote da sauran ire-irensu masu tasowa a wannan ƙasar tamu, su zauna akan a sassauta musu haraji. In aka sassauta wa kamfaninnikan nan haraji, gwamnati ta nemi buƙata a wajensu yanda za a samu al'umma ta samu shinkafa ta dawo inda take ko kuma ta dawo tsaka-tsaki, ba a kamfani ba, ba a al'umma ba.
Kamar 6,000 kenan?
Yau ai ko ba a ce 6,000 ba, mu da cin shinkafa 6,000 a gaskiya sai yanda ta yi, domin ta tafi kenan. Amma muna fatan Allah ya dawo da ita irin wannan gabar. In ka ce kana da 70,000 ko an baka 80,000 a albashi, shinkafan nan fa taka ma da ake yin ta kusa da kai ta kai wajen 50,000 da wani abu. Ba fa ita kaɗai za ka ci ba. Akwai buƙatun makarantar yara, akwai magani, akwai zirga-zirga da za ka yi na abin hawa, akwai buƙatar 'yan uwa, wani yana da marayu. To duk wannan ma'aikacin gwamnati
Ga mahaɗin ma shi kansa na cin shinkafa.
To ga shi kansa yau da kullum ɗin kuma. Don haka shi yasa ake duba ma'aikacin. Ma'aikacin za ka ga cewar shi ya riga ya saba, an riƙe rayuwarsa shekara 35 ba abin da ya sani. Bai san komai ba sai riƙe gwamnati amana da hidimta mata. Ƙarshe sai izo ya zamana nauyi ya masa yawa, sai ka ga mutum ya ƙare aiki yana gidan haya. A zo a fidda shi daga gidan haya, a kama gabansa, matarsa ta tafi gidan iyayenta ta zauna.
Daga nan sai hawan jini da ciwon zuciya.
Daga nan sai hawan jini da abubuwa, yanzu ga ciwuka iri-iri daban-daban suna ta faruwa. Don haka muna kira ga gwamnati, don Allah don Annabi, musamman gwamnatin tarayya, mun yadda, mun amince musulun musulunci, to a duba yanayin da ake ciki. Ana cikin ha'ula'i, ana cikin damuwa da firgici da razani. Idan gwamnati bata kawo maka agaji ba, ba wanda zai kawo maka agaji. Duk mutanen da za su iya kawo maka wasu abubuwa, abubuwan su ya dakata, kowa gwamnati ne zira idanu. Don haka muna ba da shawara, mutane suna cikin rayuwa wacce take la haula wala quwwata illa iyaka dai kawai muna ta ba da shawarwari a kuma abubuwan da za a gyarawa talakawa su ji daɗin
Saƙonka na ƙarshe a kan wannan batu?
A saƙona na ƙarshe, wato kusan zan ce a yanzu Najeriya gaskiya wata gobara ce ta taso wanda yake ana neman ruwan da za a kashe ba sai an zaɓa ba. Ma'ana kowa da halinsa, talaka da halinsa, shugaba da halinsa, mai hali da halinsa, mata aure da halinta. Don haka sai an zauna kowa ya gyara halayen tsakaninsa da mahalicci, sannan za mu samu sauƙi a wannan ƙasar tamu. Abu na ƙarshe, ina so ne kira ga matasanmu su yi haƙuri, wata rana su ne shugabannin gaba. Ɗauke-ɗauke, shaye-shaye, wannan shiga can shiga can ba nasu ba ne. Su yi abin da za su dogaro da kansu, su kuma yi haƙuri da abin da suka samu. Wannan shine kiran da za mu yi ga al'umma.
To mun gode.
Masha Allah.